Cikin ƙarin hasken da ya yi kan muhimmancin taron shekara na ƙungiyar Rahama Fans, Dr. Muhammad Hadi Musa ya yi nuni da cewa irin wannan ƙungiya ta masu sauraron kafar yaɗa labarai na taka muhimmiyar rawa wajen haɗa kan al'umma da ma kauda rigingimu a tsakanin matasa a ko'ina.
Wannan tarurrukan na zumunci ana samun fahimtar juna, ana samun rangwamen rigingimu, ana samun maslahohi, ana samun alaƙoƙi. Mutane sun taho daga unguwanni daban-daban, daga wasu ma daga wasu garuruwan daban-daban, sun zo sun haɗa a guri ɗaya. Wannan haɗuwar za ta haifar da zumunci, za ta haifar da maslaha, za ta haifar da sanayya, ta yadda a gaba idan wani abu ya taso za a iya amfani da wannan alaƙar wurin warware matsaloli, rigingimu da faɗace-faɗace da suka damu al'umma. Kuma za su taimaka wurin su matasan su rinka gaya wa kansu gaskiya wurin gujewa miyagun al'amuran da suke taso musu a yanzu, musamman harkokin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, harkokin daba, harkokin rikice-rikice tsakanin al'umma, rigingimun siyasa, rigingimun kuɗi da suka shafi wato irin Yahoo da sauransu, da kuma har ma ta'addanci. Irin wannan haɗuwar, kamar yadda yanzu aka yi magana, an yi magana amfanin zumunci da amfanin haɗin kai da amfanin maslaha. A nan matasa za su gaya wa kansu gaskiya wurin yin abin da yake na daidai da kaucewa abin da yake mara kyau.
Da yake taron sada zumuncin da ƙungiyar Rahama Fans ta shirya ya ƙunshi zunzurutun masoya tashoshin Rahama Rediyo da talabijin, a saƙon da ta gabatarwa mahalarta taron, shugaban rukunin tashoshin Rahama Rediyo da talabijin Hajiya Binta Sarki Mukhtar, ta bakin mataimakin shugaban gudanarwar tashoshin Ibrahim Musa Gwangwazo, ta bayyana cewa ƙungiyar masoya tashoshin biyu wato Rahama Fans na taka rawa wajen ƙayatuwar shirye-shiryen tashoshin biyu ta wajen irin shawarwarin da suke bayarwa a matsayinsu na masu bibiyar shirye-shiryen a ko da yaushe.
Ta nuna farin cikin ta matuƙa bisa wannan taro, kuma wadda ita ce ta ba da dama cewa a gudanar da wannan taro, kasancewa ta amince da wannan ƙungiyar 100%. Kuma wannan irin shawarwarin da su waɗannan masu sauraron suke gabatarwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke bawa wannan gida ƙarfin gwiwa har su samar da wasu shirye-shirye na ci gaba. Kuma idan ka duba za ka ga cewa a dukkan sakonnin da masu sauraro suka aiko mana, muna ɗaukar matakan da ya kamata, wanda har ya jawo ma cewa a cikin waɗannan masu sauraron mu waɗanda suka samar da ƙungiya ta zumunta, mun jawo wasu daga ciki domin su riƙa gabatar da wasu shirye-shiryen da suke gudanarwa. Kuma bisa dukkan alama, daga kowane lokaci a cikin wannan shekara, in mai duka ya sa muna da numfashi, za mu buɗe wata tashar ita ma a Abuja, babban birnin tarayya, bayan wadda muke da ita nan, wato talabijin da rediyo. Kuma sannan tana ƙara kira ga dukkan masu sauraron mu da su riƙa sauraro akai-akai, kuma su riƙa ba mu shawarwarin da ya dace domin ci gaban wannan gida.
Malama ta Sallah Nabulisi na daga cikin mahalarta taron da suka tofa albarkacin bakinsu.
Ni gaskiya a matsayina na fuska biyu na mai ba da gudunmawa ɓangaren addini a wannan rediyo, kuma ɗaya daga cikin aminan mai wannan rediyo, zan ce babu shakka na ji farin ciki sosai duba da yara ne kuma suke ƙoƙari suke ƙwazo a wannan illa fatan Allah ya riko da hannunsu, wanda duk muka tsaya kansu zuwa fiye da haka, kuma Allah ya kiyaye rayuwarsu. Wannan social media Allah ya sa zai musu alkhairi, kar Allah ya sa su yi abin da Allah zai tuhume su a cikinsu, domin duk abin da aka yi gaba ɗaya akwai tambaya gurin Allah.
Mustapha S. Dala shine shugaban ƙungiyar ta Rahama Fans ta ƙasa baki ɗaya. Ya yi ƙarin haske kan dalilan shirya taron na shekara.
Makasudin shirya wannan taro shine don mu sada zumunci tsakaninmu da ma'aikatan gidan Rahama Rediyo da kuma tsakanin imu-imu, tun da duka a WhatsApp aka san juna da wasu social media, haka muke ta zumunci, sannan kuma don mu karrama waɗansu da muke tunanin ganin dacewa. Saƙona ga masu kallon Rahama Rediyo TV da kuma rediyo saurare, muna kira gare su, duk wanda yake so ya shiga ko ya join da mu, ya shigo cikin mu, ƙofa a buɗe take. Mu ƙungiya ce ta masoya Rahama Rediyo, saboda yanda suke ba da gudunmawa wajen wayar da kan mutane akan harkar addini. Muka ga ya kamata mu shiga cikin su, mu zama ɗaya tare da su. Duk wani wanda yake ganin zai shigo cikin mu, ƙofa a buɗe take, ya zo ya mana magana, mu sa shi a cikin group WhatsApp ko a Facebook, ko ma haka ne kawai ya mana da lambar sa, in taro ya tashi za mu kira shi mu gaya masa me muke ciki.
A ƙarshen taron dai an raba shaidar yabo ga wasu rukunin ma'aikatan Rahama Rediyo da talabijin bisa fice da suka yi na nuna ƙwazo a ayyukansu.
Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Idris Gama, Rahama TV.